Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. To ina karantawa ko da ke da Hausa da Turanci a Twitter. Har yanzu dai ana magana dai akan abin da musulmai suke ta'khiri nashi, suke jinkirtawa. Jinkirta umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala wani irin zunubi ne? Shin Ƙur'ani ya fito da misali akan jinkirta umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala akan wani manzo ko akan wani annabi? Mu fara da ya koyi da su. To bari mu ɗauki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shin wa ya san lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya ce mashi yanzu kana iya yin hijira, da lokacin da ya je wajen Sayyidina Abubakar ya ce yanzu an bani umarni tsawon lokaci muke so? Tunda ku komi naku da wuya, malama ka Allah sauwaƙe. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa ne, ko ko bal kal an'am bal hum adallu sabil. Shine na farko, an ce gudu yake yi, ya je wajen Sayyidina Abubakar. Na biyu, shi lokacin da ya dawo daga yaƙin Ahzab, shin ina yake da ya shiga gidansa? Me zai yi lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ce mashi maza ka tafi gidan Banu Quraiza? Shin ya abin da zai yi ko bai yi shi ba? To, ‘yan uwana musulmi, kamar yadda na ce muku, wato sha'aninku, ko kun ga mutum matacce ba za ku yarda cewa ya mutu. Wallahi ina jin tausanku. Dan Allah ya ce, "Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamarruna anha wa hum anha gafili ko gafilu." Abubuwa da yawa kuna ganin su na aya sammai da ƙasa, amma ba ku damu da su ba, ba su koya muku komi. To, faman yunajjihim min ba'dillahi afala tadhakkaru. To ku ba ku zikiri? Ina 'yan zikiri ɗin suke? Me suke mana? Me suke ma wanda suka ce su 'yan zikiri ne? Afala tadhakkaru. To kamar da kice 'yan uwana musulmi, wato abin Allah da ya sauwaƙe dai. Innahu la yahzunuka alladhi yaquluna. Gaskiya baƙin ciki a wannan lokaci ba mu san komai fi baƙin cikin manzon Allah ba a lokacinsa. Fa innahum la yukadhibunaka. Sai Allah ya tallabe shi, ba kai suke ƙaryatawa ba. Walakin zalimi bi ayatin lahi yajhadu. Wallahi aya Allah ne wannan wahala da kuke ciki. Kuna magana amma ba fita daga cikinta, kullum abun sai ƙaruwa yake. Kullum sai ƙaruwa yake wahala da wulakancin. To sai Allah ya sake bashi, ya sake gaya mashi, "Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udu hatta atahum nasruna." Wala mukazziba ne ko? To ba a ƙaryata Allah, tilas sai kun dawo ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya koya muku ya aikata kafin ku ci nasara. Wannan littafi a shafi kusan 700, tarihi mazahibul islamiyya ne.
Fi siyasa, ku karanta shi. Ba mai shi, ina tsammani duk a Najeriya, a arewacin Najeriya, bai tsammani akwai mai littafin nan ba. So shi sa in an karanta muku sai ku ce wai shi wane ne shi? Yana da littafi. Akwai shafi na 78 a kan madhhabal jamhur fil khilafa, fil khilafata. Jamhur, wane ne ba jamhur ba, banda mu, akan abin da ake nufi da shugabanci. Menene khilafa? Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Mi mala'iku suke yi? Suna bin doka Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ce, ba canji ba wani abu. Ta ce to inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Kamar yadda kuke nema za a yi waɗansu. Amma ku ba ku da zaɓe, amma su suna da zaɓe. To, sai aka ce kuma amana, ɗa'a wal ibada. Ita ce magana amana ta cikin Suratul Ahzab. Sai kuma Allah ce kuma ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi. Sai kuma Annabi Musa alaihi salam ya ce ma Annabi Haruna alaihi salam, ukhlufni fi qaumi wala tattabi sabilal mujrimin. To kun ga kenan ga kalma irin ta hito a cikin Alkur'ani. Balle ma ta Annabi Musa, ba ni nan zan tafi wajen Allah, to ka tsaya matsayina. Sai bai ƙyale shi ba, sai ƙara bashi abin da ake nufi da matsayi, wala tattabi'i. Kada ka ce za ka bi yadda mujrimin, masu laifi, kar ka bi su a cikin ƙaumi. Ba a ce umma ba, to mu ne muke da umma. Wala tattabi sabilal mujrimin, kada ka ce za ka bi waɗanda ba su bi ka ba, ko kuma suka ce za su karya umarnina da na ba su. To sai suka ce, laqad ajma'al jamhurul ulama ala annahu la budda min iqama, min imam. Tilas da a tsaya daga cikin mutane. Al-imam, in muka ɗauki wannan kalma mu fassara ta akan yadda ta fito, yadda aka bayyana ta a cikin Suratul Ahzab, imam ana nufin ta'a wal ibada. Yuqimul juma'a, yana tsaida taro ko kuma assembly inda mutane suka taru. Wa yanzimul jama'a, yana tsaida kowa da kowa akan yadda ya kamata a tsaida shi. In kai likita ne, kana da likitanka, kana da asibiti. Ba za ka je kana gyara mota ne ba, ba za ka je kana dako ne ba, ba za ka je kana tuƙa jirgin sama ne ba. Yanzimul jama'a, in kai likita ne, ina ka ƙware? Fiɗa ce, fiɗin me? Ciki, ƙirji, ƙashi, fata, hanci, kunne, ido. Menene sana'arka? Wa yanfadhul hudud, hudud akan imama, da'a wal ibada. Wa yajma'ul zakat min al-aghniya liyuradduha ala al-fuqara. Wallahi ba tilas ne ba, tunda Allah ya hito da zakka, ya ba da zakka lokacin Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz, amma ba mai so. To mu ma mu nemi wannan daraja daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ta yiwa a ce Allah ya yi, mu kuma ba zai mana ba idan mun yi kamar yadda wancan mutumin ya yi.
Wa yuhma thagur, a hana 'yan ta'adda shigowa ƙasa. Wa yufassilu bainan nas, wallahi ya hana cewa akwai wani wanda zai ce shi ɗan mazhaba ne ko tijja ɗan mazhaba Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da sauransu, ya hana husuma bil qadatal ladina yu'ayyanuhum. Qur'ani da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne idanuwanmu. Ko kana da wani ido, kana da wata hujja banda Qur'ani da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina suka ce ka yi wai mazhaba da Shi'a? In ka ce Shi'a ne, wa inna shi'atihi la Ibrahim. To ya za ka ce akwai wata Shi'a kuma daban? Wa yuhadul kalima la ilaha illallah. Wane ne shugaba? Wane ne shugaba? Khalifa yana nufin wanda ya tsaya a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ku tuna fa abin da farko, inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Kaga kenan Allah subhanahu wata'ala akan sabiqa, wannan muqbil ne akan madi sabiqa, shine shugabanmu, shine Rabb. Mutuna fa da ma'anar Rabb tana da ma'ana guda bakwai. Na ɗaya dai shine wanda zai kare ka, ya hana ka abin, ya kare ka, ya baka duk abin da kake so, shine Rabb naka. Ma'ana bakwai ki gare ta. Wa yanfadhu al-ahkam al-shar', hukunci tun daga Annabi Adam alaihi salam yana nan. Yaushe aka hana shan jini? Mu muna shan jini? Wa aka hana shan jini? A Annabi Adam alaihi salam ne. Duk da su zina da sauransu. Wani annabi ne da mazo bai zo a yi sallah ba? Wa ke limanci? Wa ke limanci? Wa ilamma sha'atha, wallahi kowane ne shi to ba zai tsira ba. Za a gyara shi, a gaya mashi gaskiya, ya yi hushi, ba damu ba. Wa jama'ul mutafarriq, kaga kenan ashe babu ni Tijjaniya ne, babu ni Izala ne, babu ni Kadiriya ne. Duk abin da zaka ce, idan ka ce kai baka tsine ne ko ba zazzage ta a wannan shu'uban wa qaba'il ta'arifu, inna akramakum indallahi atqakum, wannan ba za ka canza shi ba. Wa yuqimul madinatul fadila allati hatha islam ala iqamatiha. Madinatul fadila mai albarka, abinda ke na hafsa, abinda musulunci kenan ya tura mu ala iqamatiha, batta menene al-iqama? Yadda ka iske abu kada ka canza shi. Yadda ka iske wannan rayuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran manzanni da annabawa, kada mu canza su. Tilas a samu shugaba wanda zai tabbatar da cewa an bi dokokin Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine istiqamar amr addini fi sidarul tarih. Haka addini ya zo mana tun daga Annabi Adama alaihi salam. Zan tsaya daga nan, yan uwana musulmi.